To yanzu kuma sai muka yi total, sai muka ƙara. Da ba za ka taɓa samun mace ta bi mace 'yar uwarta ba, yanzu kuma mata suna bin wa mata 'yan uwansu. Allah ya kifar da garin. Allah to kaga yanzu al'ummar ta aikata wannan, mu kuma sai muka zo muka ƙara da namu, kuma sai Allah ya ƙyale mu. Akwai al'ummar da su kawai aka hana su ranar Asabar. Allah ya ce kar su je su yi su ranar wa, an gane su ai kama kifi, kar su kama kifi ran Asabar. Da suka je, in suka zo ranar Asabar da Allah ya ce kar su kama, sai su ga kifaye da yawa. Ran Lahadi kuma da ya kamata a ce sun zo sun kama, sai su ga ba kifi. Ran Asabar kuma ga kifi suna gani, Allah ya ce ka taba, sai ran Lahadi. Ran Lahadi kuma sun zo sai su ga ba kifi. Sai suka ma Allah wayo, shi kuma Allah ba mashi wayo. Sai suka haƙa wata rami kusa da wajen ta yadda kifin za su riƙa fadawa ran Lahadi. An fahimta ba? Ran Lahadi su zo su kama kayansu. Haka suka dinga yi. Suna cikin yin wannan sai Allah ya saukar da aya ya ce wa laqad alimtumul ladzina atadaw minkum fi sabti. Allah ya ce fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ya ce mun gano ku ai, mun gane masu wayan na ranar Asabar. Allah ya ce to sakamakon laifin ku mun mai da ku birai. Sai Allah ya mai da su birai. Kama kifi kawai. Yanzu mu kama kifi ne yake magana, kama mutane yake yanzu a yanka. Gwagwa ba maganan kama kifi yanzu ake ba. Su fa kifi suka kama, Allah ya ce su zama birai. To mu yanzu kama mutane ake a yanka, a kashi. Ko ba gaba ana safaran mutane. Allah ya hallaka wannan al'umma, ya shafa labarinsu, suka zama birai. Ga mutane Annabi Musa da aka ce kawai su shiga ƙasar Qudus, kawai su ƙwace ƙasar, su kashe masallacin Qudus a hannun azzalamai, suka ce ba za su shiga ba. Allah ya sanya musu ɗimuwa na shekara 40. Shekara 40 sun rasa gane hanyar komawa gida. Su ba su koma gida ba, su kuma su shiga can ba. Allah ya mana haka? Me yasa bai yi ba? Saboda addu'ar manzo Allah. Ga suna akwai wanda aka bar ruwan jini, mutanen nan Musa aka nutsar da su a ruwa, aka musu ruwan kwaɗi, aka musu ruwan fara, aka yi musu ruwan wannan gashi nan kuɗin cizo, a kwarkwata kai. Mutum za a gan shi na tafiya na kunkwashin kansa, kwarkwata. Duka wannan sai Allah ya jarabce su da wannan. Mu wani Allah ya jarabce mu da shi? Normal ake ci gaba da abubuwa. Ta abubuwa wanda zaka je ka tadda su in sun yi sai Allah ya kifar da su. Ga ruwan tufana da aka mutane Annabi Nuhu. Me suka yi? Kawai sun ce ba su sun karyata Annabi Nuhu. Mutane nawa suka karyata manzo Allah yau? Mutane nawa suke zagin manzo Allah yau? Mutane nawa suke kona Alkur'ani a yau? Yanzu nan a nan Gusau kwanan nan abin da ya faru, mace da namiji a tashan mota suka fito suka yi zina, kuma a bainan jama'a. Me ya same mu? Kuma a Gusau fa, Zamfara, ka duba bala'in da ake ciki a Zamfara. Eh, mace da namiji wai suna gasa, da ita tana cewa ni, ita tana cewa na fi ka iskanci, yana ce mata ni na fi ki iskanci. To mu gwada mu gani mana, ai ni na fi ka iskanci, in kin fi ni iskanci ke cire kaya. Sai ta cire kaya. Shi ma ya ce shi ma ya fi ta iskanci. A nan suka yi zina. Allah yana kallo daga sama, yana kallo, kuma ya ƙyale su. Ka duba ka gani, duk bala'in da al'ummar baya suka yi, ba su taɓa fitowa titi suna zina ba. Haka ne? Amma ya kai nawa za ka irga wanda ya faru banda amma ƙasar ka kawai kan ba ma sai ka harba wani gurare ba. Za a fito ana zanga-zanga, 'yan maɗigo na cewa a ba su 'yancinsu. Kowa na fito yana cewa a ba shi 'yancinsa, sai an halatta musu ita. An taɓa samu a Zaria an je taron ɗaurin aure na 'yan luwaɗi.
Aka zo aka watsa taron da abubuwa makamantan wannan duka, sai Allah ya ban mu albarkacin addu'ar manzo Allah. Haka ake ci gaba da yi. Yanzu mutanen da suke wannan, yanzu wannan mutanen da suka yi wannan abu a jihar Zamfara, in ba a hukunta su ba, to sakamakon laifin zai sake bin al'ummar jihar. Domin tsarkake jihar shine tsarkake ta daga mabannata. A halin da ake cikin na 'yan ta'adda sun sa jihar a gaba, zubar da jini ko da yaushe ake yi, banda wulaƙanta Alkur'ani da aka yi, da sanya Kur'ani cikin masai, cikin kwalbati. Kur'anai da aka ciro sun fi ɗaruruwa nawa cikin kwalbati, wanda sakamakon wannan shine bala'i yanzu ya tunkari jihar. Kuma jihar da aka fara shari'a musulunci a Najeriya, kuma suka ce an zo ka zo aka fasa shari'a. Kun san Allah baya son haka. Ka fara abu ka ce ka fasa, sai bala'i ya biyo baya. Sai ran da mutane suka koma zuwa ga ubangijinsu, sai ya ce musu wa lafazin ya ce kar Allah ya hallaka su da fari. Fari kaga ba fari ba, sai dai a samu wasu ɗaiɗaikun gurare, amma dai gaba ɗaya jimulla al'umma manzo Allah ya jeho mata fari, Allah ya ce ba zai yi ba. Allah ya ce ba zai yi haka ba. Duka wa'annan abubuwan suna faruwa, Allah subhanahu wataala yana gani kuma ya kawar da kai. Laifi nawa ne wanda ka sani yau ga sunan suna ci gaba da wakana a doron ƙasa? Zalunci nawa aka yi cikin al'umma wanda duk al'ummar da suka gabata a baya ƙwaya ɗaya suke yi wanda bai kai wannan ba, Allah ya hallaka al'umma baki ɗaya. Mutanen Annabi Salihu taguwa suka soke. Allah ya ce naqatullah, wato ainihi suka Allah ya ce kar ku soke raƙumar Allah. Faqala lahum rasulullahi naqatullahi fasuqiyaha. Allah ya ce kar ku yadda ku soke ta, suka soke ta. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Allah ya ce sai muka musu fadandama kan laifukan da suka aikata. Allah ya ce sai muka daidaita laifin kowa da kasansa. Saboda a lokacin da aka soke raƙumar akwai wayanda ba da su aka soke ba. Da wanda ya soke, Allah ya ce ga kasanka. Da wanda aka yi shawara da ce, Allah ya ce kai magana ka. Da wanda ya ci namar, Allah ya ce kai magana ka. Da wanda kuma bai samu nama ba ya ce gwamma da aka yi, Allah ya ce kai magana ka. Allah ya ce fasawaha wala ya khafu uqbaha. Wallahi malam, baran gaya maka wani abu. Ana iya yi ma Allah laifi a wannan shekarar, sakamakon ta ya zo bayan shekara 10. Kar ka ɗauka Allah ya manta ya bari. Wa ma kana rabbuka wa da siya. Ana iya yin laifi shekara ɗaya a wannan shekarar, bayan shekara 10 a ga sakamako. Allah yana da wannan talalan. Kar ka ɗauka wai kai ka ci banza ka manta, an ci banza an yi an manta an wuce wajen, ai ba wani abu ne. Wallahi sai bayan shekara 10 a ga sakamako ya biyo baya. Ka ga wannan sakamakon hajji kokin ku ya taba. Sai ka jana cewa sakamakon abin da yanzu annabi Adam da ya ci ganyen bishiya ba ita ce sakamakon ba har ila yau na haza? Kogwa ganyen bishiya ya ci, wanda ba duk wannan ganyen bishiyar da ya ci ba ya fita daga gidan aljanna, da duk a cikin aljanna za a haife mu. Sai ga ma a Najeriya. Ko ba ka ba? Sai ka ba Najeriya. Kaga kaddara ta kama Najeriya. Wannan laifin ita ce muke ɗiban sakamakon ta har zuwa tashin kiyama. To kan ku ɗauka cewa in kuma Allah laifi wai iya sakamakon kanku yake tsayawa, yana sakamakon zai iya taɓa hajjikokinku. Kuma Allah ya ce muku sakamakon abin da iyayenku suka yi gashi yanzu ya affectin naku. Kamar yadda kake ganin alkhairi in ka shuka yana iya taɓa har zuwa wa, to haka sharri ma in kuka shuka ta har zuwa jikokinku. In sun taso sakamakon abin da iyayensu suka wato ainihin shuka ne su kuma suke girba. To shi yasa wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fa abani ha ya ce sa'altu rabbi azza wa jalla alla yudhhira alaina aduwan min ghairina. Kar Allah ya turo makiya wanda ba mu ba si galaba akan mu. Allah ya ce an baka.
Shi yasa sai dai yaƙi ya zama tsakaninmu, amma ba da wata jinsi ba can. Amma sai dai yaƙi ya zama wa tsakaninmu. Amma ba haka ba, inda Allah ya ga dama sai ya turo dabbobi su gama da mu. Ko kuwa in ya ga dama in ya turo kudan zuma shi kenan. In ya ga dama sai mana ambaliya. In ya ga dama sai sa ƙasa ta rufta da mu. Duk Allah in ya ga dama cikin sakan kaɗan Allah ya gama da labarinmu.